Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya wanda Aisha ɗan Safe ta wallafa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji shin wane ne Aliyu da yadda aka yi ya auri Samha har da irin zaman da suka yi. Ci gaban labarin, washe gari ya kama Friday, Aliyu bai tashi ba sai around 10, don haka sam bai ma san lokacin da Samha ta fice ba. Inda sabo ya saba da hakan, don haka bayan ya kintsa kansa cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sai ƙamshi ke fita daga jikinsa. Ko da ya fito falo sam bai bi ta kan breakfast ɗinsa da ke bisa dining ba. Kai tsaye part ɗin Hajiya ya nufa bayan ya kwashi wayoyinsa da kaki. Hajiya Maryama zaune a falo ita da Hurayya, wacce Hajiya da kanta ta yi mata wanka, ta gyara ta tsaf, dogon gashinta ta raba gida biyu, ta tufke mata shi jelan suka sauka bayanta. Riga atamfa ce a jikinta doguwa, ba wata mai kyan gani sosai ba ce atamfar, amma hakan bai hana kyawun Hurayya fitowa ba. Tuni sun daɗe da karya karin kumallo. Hajiyan na ta jan Hurayya da hira, ta kuma saki jiki sosai tana ba ta labarin rayuwarta da ƙawarta Dije kafin makanta ya same ta. Iya mai aiki tana gyaran falon Hajiya zuwa ɗakunan bacci. Tana sauraron su, wani hiran ya bata tausayi, wani kuma ta yi murmushi tana jinjina ƙuruciyan Hurayya. Aliyu ne ya sallama ya shigo fuskarsa ɗauke da murmushi. Hajiya ce ta amsa sallamar yayin da Hurayya ta yi shiru daga hiran da take. Har kusa da Hajiyan Aliyun ya ƙarasa ya tsugunna yana gaida ta. Shafa sumansa ta yi kamar koyaushe kafin ta amsa gaisuwan tana faɗin, "Aliyu, an fito lafiya? Ya gajiyan dukkan?" "Gajiya ta bi lafiya, Hajiya." Aliyu ya furta yana sauke idonsa akan Hurayya da ke takure jikin Hajiya tamkar mai tsoron a sace ta. "Ina kwana, yaya?" Suka ji muryar Hurayya ta faɗa cikin sanyinta. Sosai ya sake yake duban fuskarta zuwa dogon gashinta. Baƙi walak, yana jinjina kyawun yarinya a ransa. Take zuciyarsa ya motsa, ya ji yana buƙatar haihuwa shi ma, domin ya ga yara a gabansa. Ko shi ma zai haifi kyakkyawar ɗiya kamar Hurayya. "Lafiya lau ƙanwata, ya baƙunta? Ko da yake tunda na sanyo kai cikin shashin nan nake jiyo hiranku ke da Hajiya." Ya ƙarashe magana yana murmushi. Hajiya ma murmushin tayi tana faɗin, "To ai kai ma sai ka zauna a yi hirar da kai. Labari ake bani yadda Dije ke koya mata karatun boko idan ta koyo. Gaskiya Aliyu, Hurayya tana son karatu." Iya ce ta fito daga bedroom ɗin Hajiya da ta kammala gyarawa tana gaida Aliyu. Ta hana shi amsa magana Hajiya bayan ya amsa gaisuwarta yake faɗin, "Am iya, bani abin da Hajiya ta yi breakfast da shi a shashin nan. Ban tsaya yi ba na yo nan." Amsa mai ta yi gaba yayin da ya maida dubansa ga Hajiya yana faɗin, "Ai Hajiya ko ba ta so tunda ta zo nan sai ta yi. Dan ni Aliyu ba na zama da jahili. But ya magana ganin Dr. Masari? Yanzu idan na kammala nake son in kai ta ya duba ta." "Hakan ya yi Aliyu, kaga daga nan sai ka biya ka siyo mata kayayyaki zuwa panties da komai dai na buƙata. Har su kayan wanke kai zuwa rebond sabida gashinta a dinga kula da shi. Bani son rashin gyara. Musamman ita da ba gani take ba, sai ana kula sosai." Hajiya ta yi magana tana kai hannu tana shafa fuskan Hurayya tana murmushi. "Shikenan Hajiya, duk za a siya komai insha Allah. Kin ga da zama wata mai kula ce, da sai na jira ta dawo sai mu tafi tare. Ta zaɓi kayan da suka dace. To ni ko samun daman da zan faɗa mata magana ɗauko yarinya ma ban ba. Kaga Aliyu, ka fita sabganta gaje kawai, kai ma ai ka iya siyayya, bare ma kuna tare da Hurayyan, kaga komai zai zo da sauƙi." Sai da ya kammala breakfast ɗinsa sannan suka yi shirin fita. Ya sanar ma Dr. Masari ga su nan bisa hanya. Shi ke riƙe da hannunta har suka fito. Isa direba ne ya taso cikin sauri. Aliyu ya dakatar da shi domin yau yana buƙatar tuƙi da kansa. A front seat ya zagaya ya zaunar da ita kafin ya shiga ɓangaren direba. Ya tashi motar suka fice, masu masa hidima na masa fatan dawowa lafiya. Sai da suka ɗauki hanya sosai ya dube ta yana faɗin, "Hurayya, me yasa ni ba kya min hira sai Hajiya? Ni da nake so ki saki jiki da ni in dinga sanin matsalarki da duk abin da kike buƙata. Ko baki san yanzu ni yayanki ba ne ba wanda zai saki a boko ya dinga siya miki su chocolate da kayan daɗi? Ko baki so?" Yayi tambaya cike da narke murya yadda ake ma ƙananun yara. "Meye shi co me kace? Sake faɗa in ji to." Hurayya ta furta cikin sanyin muryarta. Duban da ya sake yi yana murmushi ya maimaita mata sunan chocolate ɗin. Sai jiya ta faɗi daidai wannan karon. Hakan ya sa shi faɗin, "Good girl. Kina son shan sa kenan, to ki dinga ma yaya Aliyu magana kin ji? Saki jikinki, muna hira har turanci zan dinga koya miki. Kafin ki samu lafiyar idanunki a samo lesson teacher, ko baki so?" Ya sake jefa mata tambaya. "Ina so mana ya Aliyu, ko ɗazu ma maganar da muke da Hajiya kenan. Ina bata labarin Dije tana koya min abin da ta koyo a boko.
Ka ga su ABCD duk na iya da wasu abubuwan da yawa ma. Ta yi magana cikin farin ciki, fuskarta ya bayyana hakan ta hanyar murmushin da ke fitowa a saman fuskanta. Sosai Aliyu ya tsira mata idanu yana jin wani abu na taɓa zuciyarsa, ina ma tana gani. Haka ya dinga janta da magana har ta saki jiki tana bashi amsar duk abin da ya buƙata. Har suka isa asibitin Dr. Masari. Bayan ya gama mata check up kaf tare da tambayoyi da sauran gwaje-gwaje, ya gano tana ɗauke da malaria, ta kuma fara ƙarfi a jikinta sosai. Sai zuciyarta da ke barazana da kamuwa, wanda ya yi ma Aliyu bayanin ba wai wani matsala mai tada hankali ba ne. Matuƙar za a kiyaye ɓacin ranta da kare ta daga shiga tsananin damuwa ko ƙunci, insha Allahu komai zai zama normal. Shi kam Aliyu sosai ya ɗaga hankalinsa ganin hakan ya sa Dr. Masari sake mishi bayani ta yadda zai samu kwanciyar hankali. A nan cikin pharmacy na asibiti Aliyu ya siya duk magungunan da ake buƙata. Daga asibitin ne suka nufi wani store domin yin siyayya. Yana riƙe da hannunta suna tafiya a hankali. Duk wanda ya ga Hurayya ba zai taɓa kawowa cewa ba ta gani ba. Guri ya samu ya zaunar da ita na faɗin, "My pretty, oya ki yi zaman ki a nan. Na gama abin da nake, kin ji?" Gyaɗa masa kai tai ba tare da ta ce komai ba. Siyayya ba na wasa Aliyu ke ma Hurayya ba. Kayan sawa kaf dogayen riguna ya siya mata tun daga kan abaya ta yara daidai size ɗinta har zuwa 'yan kanti masu kyau. Sai riga da wando masu kyau su ma. Babu dai abin da bai siya mata ba. Takalmi ya ɗauko sai ya zo ya gwada mata ko size ɗinta ya mata. Da dogayen riguna duk sai da ya tabbatar sun yi kafin a kwashe masa su zuwa mota. Bayan ya biya kuɗin ya riƙo hannuwanta suka fito zuwa mota. Sake tsayawa ya da ita ya siya mata su biskit zuwa chocolate da su ice cream. Roba sun yi shida tun a mota ya ɓare mata. Ya kai bakinta yana faɗin, "Open your mouth." Ganin bata ji abin da ke faɗi ba ya sa shi buɗe bakin ki ki sha chocolate. Buɗe bakin tai ya sa mata ta gutsura ya sa mata sauran a hannunta. Tana sha a hankali shi kuma yana yawan sauke idanuwansa a kanta. "Gaskiya akwai daɗi Yaya Ali. Don Allah ka dinga siya min, kaji?" Hurayya ta faɗa tana murmushi abinta. Shi ma murmushin yana faɗin, "Kar ki damu lil sister. Ga su nan da yawa na siya miki har ma da ice cream. Idan mun je gida zan koya miki yadda ake shan sa, kin ji?" Dariya ya ga ta yi sosai har kumatunta na lotsawa. Alamun ta yi farin ciki sosai kafin ta furta. "To na gode Yaya Aliyu, Allah ya baka wasu kuɗin kai ta siya min ko? Malamin islamiyyar mu cewa idan an maka kyauta ka yi godiya kai ma mutum addu'a. Na gode, zan ce ma Inna Mayar gaskiya ka fara ji da ni. Dama ta ce za ka kula da ni, kana da kirki sosai." Sosai Aliyu ya yi murmushi kafin ya kai hannu ya shafi fuskarta yana faɗin, "Good girl, gaskiya ƙanwata akwai wayo, da alama kuma za a je da ke." Ƙarasowarsu gida ya katse hirar tasu bayan ya yi fakin. Ya ba su Biliya umarni su kwashe kayan da ke boot ɗinsa zuwa ɓangaren Hajiya. Shi kuma ya zagaya ya riƙo hannunta ta fito daga motar ya rufe. Suka kama hanyar part ɗin Hajiya. Hajiya da murna take musu sannu da zuwa. Tana kamo hannun Hurayya ta zaunar da ita kusa da ita. Kafin ta dubi Aliyu tana faɗin, "Gadanga, sannu da ƙoƙari, Allah ya ma albarka. Me likitan ya ce yana damunta?" Sam Aliyu bai ɓoye ma Hajiya maganar son kamuwa da ciwon zuciya da Hurayya ke yi ba. Kamar yadda Dr. Masari ya masa bayanin haka ya ma Hajiya. "Babu komai Aliyu, tunda ba wai ta riga ta kamu ba ne. Za mu kiyaye komai insha Allahu. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Yanzu dai magungunan malaria za a kiyaye. Allah ya baki lafiya Hurina." Ta ƙare maganar tana shafa kanta. Aliyu ne ya tashi tare da ɗaukar ledojin robobin ice cream ɗin zuwa fridge ya aje. Sai da ya dawo ya zauna ya ware ledan su chocolate ɗin yake faɗin, "Hajiya, ga kayan zaƙinta nan ajiye mata ta dinga sha a hankali. Ice cream ɗin idan na dawo masallaci za mu sha tare ko ƙanwata?" Ya ƙare magana yana tambayar Hurayya. Gyaɗa mai kai tai tana faɗin, "Kin ga Hajiya, har da takalmi da kaya ya dinga gwada min. Ya siya miki, ce masa an gode ke ma." "To an gode Aliyu." Hajiya ta furta tana dariya kafin ta ɗora da faɗin, "Yanzu tashi mu je ki sallah sai ki ci abinci ki sha maganinki. Kai Aliyu, tashi kai shirin zuwa masallaci." Miƙewa yana faɗin, "To my mom, bari in je in yi shiri my little, sai na dawo mu sha ice cream. But idan na ji labarin kin yi kukan shan magani sai na shanye abina." Yadda ya ƙarshen magana ya sa Hajiya yin dariya. Hurayya na taya ta duk da ba ganin su take ba. Amma yadda ta jiyo sautin ita ma abin ya bata dariya. Ficewa yana jin sa cikin nishaɗi. Ashe haka zama da yara yake da daɗi? Lallai bai mori ƙuruciya cikin raha ba, tunda bai rayu da ƙani ko ƙanwa ba. Allah ka bani haihuwa. Hakan Aliyu ya furta cikin zuciyarsa yana mai jin daɗin yadda zai rayu da Hurayya a matsayin lil sister ɗinsa. Da haka ya je part ɗinsa domin yin shirin Zuwa masallacin Juma'a. Wannan karon Aliyu ya fito ne cikin shirin baƙar yadi mai asalin kyau da tsada. Kallo ɗaya za ka yi wa haɗaɗɗiyar aikin da aka yi a jikin yadin ya tabbatar maka ba na sawan ƙananun ƙwari ba ne. Ya yi kyau har ya gaji. Kansa ya kafa hula wacce ta sake fito da kyawun fuskarsa, banda ƙamshi babu abin da yake fita a jikinsa. Wannan karon da Isa direba za su fita. Motansu na shirin fita na Samha na shigowa cikin gida. Kallo ɗaya Aliyu ya yi ma motar ya ɗauke kansa suka fice daga gidan. Samha wacce ta kulle motar bayan ta fito, tana sanye cikin baƙar abaya wanda ya matuƙar dacewa da jikinta. Ba ta yi amfani da ɗankwalin abayar ba, illa ƙaramin hijab na rolling da ta yi amfani da shi mai haɗe da veil. Ta yane kanta da shi sosai ta yi kyau, tamkar budurwa mai shekaru 18. Hannunta riƙe da ƙatuwar handbag, a gajiye take sosai, amma hakan nan ta daure don ganin ta shiga ɓangaren Hajiya a gaisa ko da a tsaye ne. Da sallama ta shiga falon Hajiya, sam kamar babu motsin kowa. Sallama ta sake a karo na biyu, kamun ta ji ƙaramin muryar Hurayya na amsa sallamar. Jin baƙon murya ya sa Samha duban ɓangaren da Hurayya ke zaune cikin kujerar two-seater. Hannunta riƙe da ledar chocolate tana sha. Hajiya ce ta shiga ciki, ta bar ta zaune a falo. Ƙarasa shiga Samha ta har zuwa lokacin idanuwanta na kan kyakkyawar yarinyar ta lokaci guda ta gama tafiya da ruhinta. Kyawun yarinyar ya gama girgiza zuciyarta. Kai tsaye kujerar kusa da Hurayya ta yi masauki tana ƙoƙarin su haɗa ido. Sai dai sam Hurayya ba ta san Samha na yi ba. Shan chocolate ɗinta take hankali kwance. Sai da Samha ta zauna sannan ta iya furta, "Hey pretty girl, sannu, ina Hajiyan?" Samha ta furta idanuwanta na sauka akan dogon gashin kan Hurayya wanda ya sauka ya zarce kafaɗunta. Wannan karon Hajiya ta sake yi mata wanka, ta sauya kaya zuwa kayan da Aliyu ya siyo. Doguwar riga ce mai kyan gaske red and black, mai hannun singileti. Ba ƙaramin kyau ya wa Hurayya ba. Ita kanta Hajiyar ta saka mata rigar sai da ta yaba kyawunta a jikin Hurayyanta. Hajiya tana ciki, wace ce ke? Hurayya ta yi magana tana sake takura jikinta can baƙon muryar da bata san mai shi ba. Kafin Samha ta yi magana Hajiya ta fito tana faɗin, "Maraba, Samha ce?" Ta faɗi tana zama bisa kujera. Samha ta kai da Hajiya tana faɗin, "Hajiya, ina kika samu wannan kyakkyawar bafulatanar? Gaskiya lokaci guda ta shiga raina, tana da kyau sosai. Kar dai in ce tun jiya da ita kuka dawo daga Dukku." Ta yi magana tana sake kallon Hurayya. Eh Samha, daga Dukku muka ɗauko ta Hurayya. Yarinyar Habiba ce ɗiyar marigayiya, Yaya Magajiya. Kin ganta nan shekara guda kenan ta sami larurar makanta ba ta gani. Ganin halin da take ciki a can ba cikakkiyar kulawa muka yanke shawarar ɗauko ta ni da Aliyu. Dama na daɗe da burin samun yarinya ƙarama a riƙa ta tashi a hannuna. Sama-sama Hajiya take ba Samha labarin halin da suka sami Hurayya ciki. Duk Samha sai ta shiga cikin tausayin yarinyar. Jikinta ya yi sanyi. Son Hurayya na sake kama ranta. Cikin tsananin tausayi ta kama hannun Hurayya tana faɗin, "Allah sarki princess, insha Allahu za ki samu lafiya. Sunana Anty Samha daga yau. Ni matar Yaya Ali ce, kin ji? Za ki na zuwa mu yi hira, kin ji Hurayya?" Ta ƙare magana tana duban Hajiya. Hajiya ta amshi magana tana faɗin, "Hurayya, ki gaida Anty Samha ko matar Aliyu ce, kin ga ta zama anty a gare ki. Ki girmama ta kamar yadda za ki yi wa Aliyu, kin ji?" To Hajiya, ita ma za ta kula da ni kamar Yaya Aliyu? Tana siyo min wannan abin da nake sha ko? Ta yi magana har cikin zuciyarta. Zan kula da ke Hurayya, kar ki damu. Yanzu bari in tafi ɓangaren mu, kin ga na gaji. Dawowa ta aiki kenan. Da rabon zan ganki na shigo. Zuwa anjima zan turo mai aiki na Rebecca ta taho min da ke mu hira, kin ji? Samha ta faɗi tana miƙewa. Sallama ta yi wa Hajiya ta fice. Hajiya na mamakin Samha. Ta jima bata ga sakin fuska daga gare ta ba irin yau. Cikin zuciyarta take faɗin, ikon Allah. Lallai Hurayya na da farin jini tun da har lokaci guda ta shiga zuciyar Samha. Ko da yake Sama ita ba wuya kyakkyawan mutum kan tafi da zuciyarta. Aliyu bai shiga gidan ba sai around 3. Shashinsa ya wuce kai tsaye bayan ya rage rigar jikinsa ya maida farar t-shirt da wando a maimakon manyan kayan da ke jikinsa. Falo ya fito domin yin lancin, yunwa yake ji ba kaɗan ba. Ya yi nisa cikin cin abincinsa Samha ta shigo, da ƙyar ya amsa sallamar. Daga haka ya ci gaba da cin abincinsa. Kujera ta ja kusa da nasa ita ma ta shiga zuba abincin tana duban yadda Aliyu ya wani haɗa fuska. Shi a dole har yanzu fushi yake da ita. Bai sauko ba. Ho Aliyu ba dai ɗaukar zafi ba. Samha ta faɗi hakan cikin zuciyarta tana mai fara cin abincinta. Abinci kawai suke ci sai ƙaran cokula kake ji. Aliyu ya fara tura plate ɗin gabansa yana kora ruwa maƙoshinsa. Wayansa ne ya ɗauki ringing, hakan ya sa shi miƙewa riƙe da waya. Ganin sunan Irshad ne.
Cikin falon ya koma ya zauna yana amsa wayar. Sun jima suna magana kafin ya aje wayar ya miƙe cikin kujerar three-seater domin ya ɗan huta. Sama ce ta kammala cin abincinta. Miƙewa ce cikin takunta na ɗaukan hankali. Tana juya jikinta, sanye take da wando tsayinsa duka iya gwiwa, ya yi masifar kama ta. Sai ƙaramar top milk yayin da wandon ya zama black. Sosai kayan suka amshe ta. Kai tsaye gurin Aliyu ta nufa, bata jira komai ba. Ta yi masauki a jikinsa. Kanta ta ɗora a ƙirjinsa yayin da Aliyu ke ƙoƙarin ture ta yana son tashi zaune. Janye jikinta ta bashi damar zama. Kafin ya yi wani yunƙuri ta sake shigewa jikinsa. Murya can ƙasa take faɗin, "Aliyu, ka yi ma girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi fushinka na azabtar da zuciyata, darling." Ta magana tana ɗago fuskarta tana kallon Aliyu da ya sake haɗa fuska abinsa. Hannu ta kai ta kamo nashi. Bayan ta yi nasarar kai bakinta kunnensa, ta ci gaba da faɗin, "Haba mana Aliyu, ka yafe min please. Wallahi jiya kaɗai na azabtu da wannan fushin naka. Please sweetheart, forgive me mana eh." Hannunsa ya janye tare da tura kanta daga fuskarsa yana faɗin, "Look Samha, ki bari na huta please. Inda kina shakkar fushin Aliyu da baki dinga fusata zuciyata ba." A maimakon ta rabu da shi, sai ta sake kwantar da kanta ta a jikinsa tana faɗin, "Please Aliyu, komai yanzu ya wuce. Ɗazu na shiga wajen Hajiya na ga wata very beautiful girl. Gaskiya na ji ina son ta Aliyu. Ina ma Hajiya ta ba mu ita, ta dawo nan part ɗin baki ɗaya." Jin ta ɗauko maganar Hurayya ya sa Aliyu sauraron ta kafin ya furta, "No Samha, hakan ko ba zai samu ba, ke da baki da lokacin kowa a gidan nan sai aikin ki. Ta yaya za a baki riƙon yarinyar da bata gani? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Duk da ba ma haka ba, abu ne mawuyaci Hajiya ta bar Hurayya a gun mu Samha." Tashi ta daga jikinsa tana dubansa cikin narke murya. Zuwa shagwaɓan da ta san Aliyu na so ta fara faɗin, "Haba mana Aliyu, wallahi baka ji yadda son yarinyar da tausayinta ya shiga raina ba. Wallahi zan kula da ita." Yadda take magana ya tabbatar ma Aliyu Hurayya ta shiga ran Samha da gaske. Sai dai ko da wasa ba zai yi gangancin rabo Hurayya da part ɗin Hajiya ba, domin ba za ta samu cikakkiyar kulawar da yake so ta samu ba. Uwa uba, Hurayya na gaban shekarun da za ta fara ɗauke duk wani irin yanayin zamantakewar da suke ciki da Samha, wanda baya son hakan. Duk da ya san yau da gobe dole ta san waye Samha da irin rashin kulawar da yake samu daga gare ta. Amma yana fatan ta san hakan a lokacin da ta gama ilmantuwa da cewa hakan ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne da za ta yi koyi da shi ba. Kamo hannuwanta yana faɗin, "Na ji Samha, amma Hajiya ba za ta ba mu Hurayya ba. Ki yi haƙuri mu bar ta gun Hajiya, in ya so duk lokacin da kike gida sai ta rinƙa zuwa miki hira. Ni dai fata na ki taya Hajiya kula da Hurayya please Samha. Kin ji?" Langaɓewa ta yi a ƙirjinsa tana faɗin, "Shikenan Aliyu, amma wallahi yarinyar ta shiga raina farat ɗaya. Ku dai dukkaninku masu kyau ne Aliyu, kun ji daɗi." Ta yi maganar cikin shagwaɓa. Sake rungume ta a hankali ya kai bakinsa kunnuwanta yana faɗin, "Ke ma mai kyau ce matata, kuma ke ma za ki haifo min kyakkyawan baby irin Hurayya." Ya yi magana yana kai hannuwansa cikin rigarta. Cikinta yake shafawa a hankali yana ci gaba da faɗin, "Samha, ina buƙatar haihuwa. Zuciyata na muradin in ganni cikin yara a matsayin mallakina. Samha, ya kamata mu ga likita akan hakan. Shekaru 4 tun bayan ɓarinki a ce babu labarin ko missing period, gaskiya ya kamata mu yi wani abu. A da na ɗauke kai ina tunanin ko gadon ƙarancin haihuwa zan yi irin na su Hajiya. Su ma kin ga ba wai yawan haihuwa ne da su ba. Amma tazaran ya fara yawa Samha. Dole mu ga likita. Ke ina ji ma tare da Hurayya za mu fita zuwa Germany ko Dubai. Domin cikin ƙasashen nan biyu zan fita da ita ɗaya domin matsalar idanuwanta, kin ga sai ki ga likita ke ma." Tunda Aliyu ya sako zance na haihuwa, zuciyar Samha ta shiga cikin tashin hankali. Idan Aliyu ya gano laifinta, ita ta tsaida haihuwa, ya zama dole ta je a cire roban da aka saka mata tun asirinta bai kai ga tonuwa ba. Cikin son ɓoye firgicinta ta shiga shafa shi, tana faɗin, "Kai Aliyu, insha Allah ma kafin tafiyan ta tashi na samu ciki. Maybe ka sani ko a daren yau Allah ya ba mu. Ni kaina zan so in haifi kyawawan baby mai kama da kai sak Aliyu na. I love you mijina, kar ka wani sa damuwa a ranka. Ka san shi haihuwa lokaci ne Aliyu." Ta ƙara magana tana haɗe bakinsu guri ɗaya. Biye mata ya suka lola wata duniya na daban. Ta ƙarshe ɗaukanta Aliyu ya zuwa bedroom ɗinsa. Ƙarfe 4 na yamma Aliyu zaune a tsakiyar falon Hajiya. Ya tusa Hurayya a gaba. Suna shan ice cream, shi yake bata a baki tana sha a hankali. Da zarar sanyi ya ratsa haƙoranta sai ta yi saurin haɗiyewa tana ɓata fuska. Hakan ke ba Aliyu dariya. Wannan karon ma ya ɗebo zallan ƙanƙara ice cream ɗin ya kai bakinta. Fuskarsa murmushi ne kwance yana jin sa cikin nishaɗi. Ganin yadda Hurayya ta saki jiki da shi. Buɗe bakinta ta ya zuba mata ta yi saurin haɗiyewa. Kafin ta fara magana cikin sanyinta. "Ya Aliyu, Ni kam wannan abin zai kashe min haƙori, sanyinsa ya yi yawa. Ban taɓa shan irinsa ba sai yau. Amma fa da daɗi sosai Yaya Aliyu. Ta ƙara magana tana murmushi. Shi ma murmushin ya yana ajiye roba a ƙasa don ganin ta sha ya fi rabi. Kafin ya furta, gaskiya ƙanwata ke baƙauyiya ce. Ina yanzu baki taɓa shan ice cream ba? Ya yi magana cikin zolaya da son ganin reaction ɗin da za ta nuna. Ga mamakinsa ganin yayi ta ɓata fuska tare da turo ɗan ƙaramin bakinta da ke burge shi. Ba dai ta ce komai ba, ta yi banza da shi. Hannunta ya riƙo yana faɗin, "Hey my little sister, sorry. Ya Aliyu ne ko? To I'm sorry, ba zan sake kiran ki 'yar ƙauye ba. Yanzu ma zolaya ce, oya, yi murmushi bebin Yaya Aliyu." Ya ƙara magana cikin sigar lallashi. Hajiya ce ta fito tana faɗin, Aliyu, har yanzu shan ice cream ɗin ne bai ƙare ba? Ta yi tambayar tana duban Hurayya. Hajiya, na gama shan abun ma, ashe sanyi ne da shi. Zai kashe min haƙori. Hurayya ta yi magana cikin tura baki. Dariya Hajiya ta tana faɗin, to ai hakan nan zaki saba da shan sa. Tunda haka suke nacin shan sa. Ita antinki Samha ma sam ba ta son ya narke, haka zaki ga tana shan sa. Hajiya ta ƙare magana tana taɓa baki. Dan ita bata ga abin sha a ice cream ba. Tashi Aliyu yana faɗin, Hajiya, bari mu je part ɗina da Hurayya. Yau hirar Dukku nake so ta bani labarin irin karatun da ƙawarta ke koya mata. Ko ƙanwata? Ya ƙare magana yana duban Hurayya. Hajiya ce ta fita, to ai ga ka ga huri nan. Amma da zarar magariba ya yi ka dawo min da ita ta sha magani. Hannunta ya riƙe yana miƙar da ita tsaye. Yana riƙe da ita suke tafiya har zuwa ɓangaren su. A falon Samha Aliyu ya yi sallama yana riƙe da hannun Hurayya. Samha da ke zaune tana duba wasu takardu ne ta amsa sallama tana duban ƙofa. Ganinsa tare da Hurayya ya sa ta saurin tashi ta riƙo hannuwanta. Suka ƙarasa shigowa cikin falon. Kusa da ita ta zauna da ita tana duban Aliyu take faɗin, kai amma darling ka kyauta. Yanzu nake shirin sa Rebecca ta je ta taho da ita. Sannu Pretty, ya kike? Ta maida magana kan Hurayya tana shafa sajenta da ya burge ta. Anty, ina yini? Hurayya ta furta cikin sanyin muryarta. Lafiya lau Hurayya, ga ki mai kyau. Ga sunan ki unique sam. Ban taɓa jin suna ba sai a kanki. Samha ta furta tana zame turban ɗin da ke kan Hurayya. Nan take gashinta ya bayyana. Wani ajiyan zuciya Samha ta sauke fa ta san lokacin da ta furta, kan uba. Yanzu duk gashinta ne wannan Aliyu? Ta yi magana tana duban Aliyu da ke zaune kujerar da ke kallon su ya zuba musu idanu. Shi kansa ƙura gashin idanuwa ya, sai dai gaba ɗaya Hurayya ta fi kyau ma da aka cire mata hulan. Kallon Samha yana faɗin, to wifi, wannan tambaya haka bayan ga ta nan kusa da ke, kin ga zahiri? Murmushi Samha ce tana sake faɗin, masha Allah. Gaskiya Hurayya Allah ya miki baiwan kyau. Allah dai ya baki lafiyan idanu. Za mu ci kuɗin samari a gidan nan. Don idan aka fara mana layi sai Hajiya ta saka doka. Ta ƙare magana tana duban Aliyu. Harara ya sauke mata yana faɗin, kin manta ne Samha? Look, a bar wannan maganar. Ni ƙanwata karatu za ta yi sosai kafin ku kai ga cin kuɗin samarin. Dariya ce sosai Samha tana faɗin, to Aliyu, kwana nawa ne? Kaga fa ta fara ƙirgar dangi, kuma da alama saurin haɓakewa za ta yi, ko baka ga alamu ba ne? Don ma ba ta samun cikakkiyar kulawa. Amma shekara 12 a yanzu za ka ga yarinya ta zama budurwa ma? To a bar maganar Samha. Kin ga ita ma ba ta so sai tura baki take ko ƙanwata? Taso mu je garden mu yi hirar mu kin ji? Ki rabu da Anty Samha. Ya magana yana tashi domin kamo hannun Hurayya su fita. Samha ce ta miƙe ita ma tana ɗaukar fayil ɗin da ke gabanta tana faɗin, sai mu tafi tare Aliyu. Dama na rabu da zaman gurin kwana 2. Hakan aka yi tare da Samha suka fita. Aliyu na riƙe da hannun Hurayya. Suka ratsa ta part ɗinsa har suka ɓullo cikin tsararren garden ɗin mai cike da abubuwan sanya nishaɗi. Samha tana zaune tana aikinta yayin da kunnuwanta ke jiyo mata hiran da Aliyu yake da Hurayya. Labarin Dukku kawai take zuba masa da irin yadda suke shan tsangwama a gun Baba Sahura. Wani abin ya ba Aliyu dariya sosai, wani kuma ya bashi tausayi. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Da sabon za ku biyo mu a cikin shiri na gaba.